الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a kuma wannan shiri namu mai albarka, shirin da yake tattaunawa akan garkuwar musulmi. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba za ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne daidai inda muka fara yin magana akan zikirorin safiya da maraice, wato a gaba ta 27 a cikin wannan littafi, kuma daidai azkaru sabahi wal masa, wato littafin Hisnul Muslim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, addu'o'i sun zo ko zikirori sun zo masu tarin yawa a safiya da maraice. Saboda me? Saboda bawa ana so ya fara safiyar shi da albarka, sannan ya karkare yammacin shi da albarka. Ka shiga cikin yini tare da neman albarkoki daga wajen Allah, sannan ka shiga cikin dare tare da neman albarkoki daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ‘yan uwa, daga cikin zikirorin nan da suka zo akwai alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mutum zai wato bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wanda mun riga mun karanta ta a cikin zikirorin bayan gama sallah. Bayan wannan mutum zai yi bismillah ya karanta qul huwallahu, ya yi bismillah ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya yi bismillah ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Sannan baya ga wannan sai mutum kuma ya ce asbahna wa asbahal mulku lillah, wato mun wayi gari kuma mulki gaba ɗaya shi ma ya wayi gari na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah wala ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu. Wato waɗannan lafuzza alhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, mun fassara su da yawa a baya. Sannan daga ciki sai mutum ya ce rabbi, ya Ubangiji, as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm, ya Ubangiji ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan yini, wato yinin da ka fara zikirin a safiyar shi kenan. Wa khaira ma ba'dahu, da kuma alkhairin da ke bayan wannan yinin. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma ba'dahu. Sannan ina neman tsarin ka ya Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin shi da kuma sharrin abin da zai zo bayan shi. Idan da yamma ne mutum zai ce as'aluka min khairi hadhihi al-laila wa khairi ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-laila wa sharri ma ba'daha. Sai kuma mutum ya ce rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar, rabbi a'udhu bika min azabi jahannama wa azabin fin nar, a'udhu bika min azabin fil nari wa azabin fil qabr. Mutum zai ce ya Allah maɗaukin sarki, ina neman tsarinka daga sharrin kasala da sharrin mummunan girma, ma'ana girma na shekaru ya zo ma mutum yana cikin wato yanayi wanda yake ba mai kyau ba. Ya Allah, ina neman tsarinka daga wannan. Sannan Ubangiji na, ina neman tsarinka daga azabar wuta da kuma azabar kabari. Sannan sai mutum ya ce Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Allahumma bika asbahna, ya Allah da kai muka wayi gari. Wa bika amsayna, ya Allah da kai muka yammaci. Wa bika nahya, da kai muke rayuwa. Wa bika namutu, kuma da kai ne muke mutuwa. Wa ilaika nushur, kuma zuwa gare ka tayar da halittu bayan mutuwa yake. Ma'ana ya Allah, ba mu iya wayar gari sai da taimakonka da ƙaddarawarka da agajinka.
Hakanan ba mu iya yin yammaci sai da haka, ba mu iya rayuwa ko mutuwa sai da haka gaba ɗaya. Don haka sai mutum ya ce wa ilaihin nushur, wato sai mutum ya ce zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma za a tayar da halittu. Idan na yammaci ne, mutum zai juya lafazin Allahumma bika amsaina wa bika asbahna. Kaga na safiya asbahna wa amsaina, na yammaci amsaina wa asbahna. Sannan wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihi, sai mutum ya ce wa ilaihi al-masir maimakon wa ilaihi nushur, domin al-masir yana nufin makoma, saboda an-nushur kamar yana nufin tayar da halittu. To tayar da halittu ya fi kama da wayar gari, sannan makoma a koma lahira ya fi kama da ainihin lokacin bacci, lokacin da mutum zai yi karaman mutuwa, bisa ga ka'idar Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To zikiri na gaba sai mutum ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Ya Allah, kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani abun bauta bisa ga cancanta in ba kai ba. Khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, kuma ni ina kan alƙawalinka, wa wa'adika, wato da kuma alƙawalinka har ila yau, mastata'tu, gwargwadon yadda nake iyawa. Wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah, ina bayyanawa, wato kamar ina furci, ina fitowa fili, ina yin bayani game da ni'imar da kake min, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa abu'u bi dhanbi, kuma ya Allah ina bayyana zunubina. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, gafarta min domin ba mai gafarta zunubai sai ka, Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin zikirorin mutum zai ce Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Mutum zai faɗi wannan so huɗu. Wato zai ce ya Allah, lallai na waye gari ina mai shaidawa da kai, ina mai shaidawa da masu ɗauka al'arshinka da mala'ikunka da gaba ɗayan halittunka, cewa dukkansu halittunka ne. Sannan ina shaidawa kai ne abin bauta, babu wani abin bauta in ba kai ba, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawanka ne kuma manzanka ne. Sannan mutum ya ce Allahumma ma asbaha bihi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukur. Sannan mutum ya ce Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, la ilaha illa anta. Mutum zai faɗi wannan su uku. Ya Allah, ka bani lafiya a cikin jikina, ka bani lafiya a cikin jina, a cikin ganina. Sannan mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ya nemi tsaron Allah daga kafirci. Sannan daga cikin zikirorin mutum zai ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wato wancan zikirin da ya gabata za a faɗe shi so uku, wannan kuma za a faɗa so bakwai. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma'ana Allah maɗaukin sarki ya ishe ni ya zama abin dogaro, babu wani abin bauta in ba shi ba, gare shi na dogara, kuma shine ubangiji al'arshi mai girma. Mutum zai faɗi wannan so ɗaiɗai har so bakwai. Daga nan sai mutum ya ce Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ina roƙonka kai min kariya ko ka bani lafiya ko ka tsare daga fitintunu a duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini. Ina roƙonka wato wannan al'afwa wal afiya din, kai min afuwa, sannan kuma ka kare ni daga fitina a cikin addini na, wa duniyaya, da duniyata, wa ahli, da iyalaina, wa mali, da dukiyata. Allahumma stur aurati wa amin rawati. Ya Allah, ka suturta min al'aurata. Ya Allah, ka amintar da abin da ke zuwa na tunanina da ƙwaƙwalwata. Allahumma ihfazni min bayni yadayya. Ya Allah, ka tsare ni a gaba gare ni, wa min khalfi, da bayana, wa an yamini wa an shimali, Da ɓangaren damana da ɓangaren haguna, wa min fauqi, da kuma ta ɓangaren ainihin wato samana, wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Kuma ya Allah, ina neman tsari wato da ainihin girmanka, kada a zo min ta ƙasana, ma'ana kada a wabce ni ta ƙasana, kada a sha wato a ainihin wato ɗauki wani mataki a gare ni ta ƙasana. Allahumma alimal ghaibi wash shahada, daga cikin zikirorin kenan. Ya Allah wanda yake masanin abin da yake ya faku da abin da yake ya bayyana, fatirar samawati wal ard, wanda ya ƙagi halittar samai da ƙasa, rabba kulli shay'in wa malika, ubangijin komai kuma mai mulkin shi. Ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirka, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim. Duk wannan zaka faɗa har ka kai ga kana cewa ya Allah, ina neman tsarin ka kada in aikata mummunan abu a kaina ko kuma in ja wannan abin zuwa ga wani musulmi. Daga cikin waɗannan zikirori mutum zai ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Mutum zai faɗi wannan so uku. Daga cikin zikirorin mutum zai ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Shi ma mutum zai faɗa so uku. Sannan mutum zai ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiithu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, ya rayayye, ya tsayayye, wanda ke tsaye da ayyukan al'amuran bayi, ina neman agaji da ainihin wato rahamarka. Ya Allah, ka gyara min sha'ani na al'amurana gaba ɗayansu, kada ka wakilta ni zuwa ga kaina ko da daidai da ainihin kyaftawar ido ne, ka zama cikin mai kula da rayuwata gaba ɗaya. Sannan daga cikin waɗannan zikirori mutum zai ce asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma ba'da. Mutum zai ce mun wayi gari kuma mulki gaba ɗaya ya wayi gari na Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan yini, wato buɗin wannan yini da nasarar shi da hasken shi da albarkar shi da shiryar shi, sannan ina neman tsarinka ya Allah daga sharrin da ke cikin shi da kuma sharrin abin da zai zo bayan shi. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tsakiyar tattaunawa da juna akan zikirorin safiya da maraice, kuma lokaci yayi mana halin shi, da haka za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala, sai ku biyo mu a cikin darasi na gaba inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.